Ga mu nan, a'a, ga mu nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasar da muka yi a wannan ƙasa tamu a matsayinka na ɗan ƙasa?
To, mu dai bamu da za mu ce da Allah sai dai godiya. A yanayin rayuwa dai kan gaskiya an tsinci kai a wani hali mara daɗi dai, babu da za mu ce kawai sai dai kawai Ubangiji Allah ka mana mafita kawai.
To yanzu a haka za a ci gaba da zuba ma lamarin ido ko kuma a'a akwai sauran mafita da za a?
To, malam, me kace akan wannan? Me shawara?
To, wannan abu dai mu ce dai Allah ya gyara kawai.
To, muna tunkaro a zaɓen 2023. Ya kuke gani, ya kamata a ba matashi ko kuma a ci gaba da baiwa dattijai don su a ci gaba da mulkin wannan ƙasa tamu?
Eh to, wannan ma shawara ce mai kyau tunda an jarraba dattijan an ga irin kamun ludayinsu kuma sun kasa kai ƙasar ga gaci, ya kamata a yi samu sabon jini kuma a ɗaura shi ma a ga yadda za su gudanar da ƙasar.
Gaskiya to Allah ya kawo mana canji baki ɗaya.
Akwai wani matashin gwamna, Yahaya Bello Kogi, gwamnan Kogi ne. Ya kake tunani idan ya amince cewa kan zai tsaya takarar shugabancin ƙasa, za ka zaɓe shi saboda ciro ƙasarka a halin da take ciki?
Eh, a yanayin yadda yake gudanar da mulkinsa gaskiya, kuma yadda muke gani har in Allah ya bashi nasara din za a iya samun nasarar kuma zai iya kai ƙasar ga gaci yadda ake so. Al'umma ƙasa za su samu canjin rayuwa kuma za su samu canjin yanayi bi izinin Allah.
A matsayinsa na matashi.
Matsayinsa na matashi kuma zan iya zaɓarsa tsakani ga Allah.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode. A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasa da suka yi a wannan ƙasa tamu?
To kawai dai mu gode wa Allah kawai. To amma gaskiya da gyara. Amma mu gode wa Allah, mu roƙi Allah kuma Allah ya gyara mana.
To a haka za a zauna a ci gaba da zuba ma lamarin ido kenan ko kuma a'a akwai sauran mafita?
Eh to mu ɗin ma da shauran mafita, amma mu ɗin ma ya kamata a ce mu tsaya mu san abin da muke yi, mu ɗauri mataki da kanmu, tunda su in muka ba su dama ba sa ɗaukan mataki.
To, na so a dama in tambaye ka, ka zo kan gabar da ya kamata in tambaye ka. Yanzu muna cikin shekara ta 2000 da muna tunkarar zaɓen shekara ta 2013. Ya kake ganin ya kamata mu bawa matasa su ci gaba da mulkin nan ko kuma a bawa su dattijan su ci gaba da wannan riƙon wannan ƙasa tamu?
Ni da za ka burge ni ma ka fito a shugaban ƙasa zan zaɓe ka.
To mun gode, mun gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yauwa, barka.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasar nan da muka yi a wannan ƙasa tamu a matsayinka na ɗan ƙasa?
Tun daga farkon farawa ko na yanzu iya shugabannin?
Gabaki ɗayansu ya kamun ludayinsu yake?
Eh, a farko dai tun da mu muna yara mun ji daɗin zaman Najeriya kuma mun so ta. Amma da muka girma to sai abubuwa suka cancanza, mun ƙara hankali, mun ga yadda da rayuwar da take da kuma ta yanzu. To amma yanzu gaskiya ba irin da ba ce. Gaskiya wahalolin da ake sha yanzu duk da ba a sha su ba, duk da dai da ana ganin ko ba mu da hankali ne ba mu san yadda su manyan lokacin suka sha wahala ba. To amma mu yanzu muna gane cewar ko da da ɗin ba mu da hankali, amma dai ko mahaukaci ya san wahala.
To a haka za a ci gaba da zama a zuba ma lamarin ido ko kuma a'a akwai sauran mafita?
Eh, akwai mafita a ko da yaushe a rayuwa. Duk abin da kika ga Allah ya ƙirƙira, duk wahalar shi to akwai sauƙin shi a nan gaba. To muna addu'a a matsayin mu na musulmai to Allah ya kawo mana sauƙi, kuma in sha Allah in dai mutane sun tashi sun yi zama yanda ya kamata, sun yi aiki tuƙuru kuma tsakaninsu da Allah, to in sha Allah za a samu wannan gyaran. Ganin sauran ƙasashe su ma ba iya shugabanninsu ba ne suka kawo wannan gyaran, har da gudunmawar su waɗanda ake mulka a rayuwa. To don haka su ma sai talakawan sun tashi sun yi adalci a tsakaninsu, tunda duk shugabannin in ka kalla ko kika kalla kiga duk daga cikin talakawan suka tashi.
Muna tunkarar zaɓen 2023. Ya kake gani, ya kamata a bawa matasa su ma su taɓa ko kuma a bawa dattijai su ci gaba da ragamar ƙasar nan?
Eh to gaskiya kowanne akwai rawar da zai iya takawa. Ba za a iya cewa iya ɓangare ɗaya su za su yi aikin ba. To sai an samu jituwa a ɓangare gaba ɗaya su biyun, da su manyan da kuma su yaran.
In ka bar wa yaro shi kaɗai, ba shi da hankalin da zai yi wasu abubuwa. To ana buƙatan manyan su ma, kuma ana buƙatan su ma matasan, amma duk sai da ilimi za a yi. Don haka ba ka ɗauko wanda yake ba shi da ilimi ba kuma ka za ka ce ai tun da shi matashi ne ka ba shi ragama jan goronka kuma ka ce zai ma abin da ya kamata a ce.
Akwai matashin gwamna Yahaya Bello wajen gwamnan Kogi. Idan ya aminta zai yi takarar shugaban ƙasa, shin za ka zaɓe shi saboda ciro ƙasarka daga halin da take ciki?
Yahaya Bello, eh to gaskiya zan iya ce miki ban san Yahaya Bello ba saboda na kwana biyu bana ƙasar. To amma dai ina ganin hotunan shi haka a social media haka. To amma dai yanzu in zan faɗi personal view ɗina akan wanda nake ganin zan ce miki zan zaɓa, za ta iya yiwuwa saboda daɗewa ta da ne da irin su Jagora, su Aminu Waziri Tambuwal da sauran.
To a game da ana magana ne akan matasa, su matasan wannan ƙasa suna a ba su a ba su a gwada a gani. Shine shi ya fito wannan takara, ko a ce ake so matasa suke so matashi ya fito. To da a cikin gwamnoni da suke wannan ƙasa ta mu ba mu mai ƙanƙanin shekaru, dan yana da shekara 45. To shine ake neman ra'ayin al'umma, ya kake gani a matsayinka na matashi, ya kake gani mai wannan shekaru ya fito i gwada a wannan ƙasa taka?
Eh to ganin tunda duk shugabannin da suka yi a baya yawanci suna da shekaru da dama, to ya kamata a ce a ba shi kansa matashin damarsa shi ma ya gwada a ga irin abin da zai yi. To da a ce an taɓa ba wani matashi dama shi ma ya gwada ya yi failing ɗin mutane, to sai a iya cewa ba za a daɗa ba wa matashin ba. Amma ganin cewa ba a taɓa ba wa matashin ba, to bana dan an ba matashin ba wani damuwa ba ne. Shi ma mu gwada shi sai mu yi masa addu'a saboda shekaru basa abu sai da addu'an mutane. To in aka ba shi kuma aka yi wa addu'a, to sai mu ga shi ma kamun irin ludayin nasa. Sannan sai mu bambanta cewa shin laifin daga tsofaffin yake ko kuma har su ma matasan suna da masu matsala. To amma rashin ba wannan su kansu matasan dama, yanzu ba aka iya cewa shin su sun rawar da za su taka ta fi ta manyan ko kuma wacce suka taka sun yi daidai da ta manyan ko kuma ba su kai irin ma abin da manyan suka yi ba. Shine yanzu abin.
Gaskiya ne, mun gode, Allah ya saka da alheri, mun gode. To jama'a, wannan somin taɓi ne gara a buta. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku don jin ra'ayin al'ummomin Najeriya dangane da takarar His Excellency Yahaya Bello, gwamnan Kogi, don fitowarsa takarar shugaban ƙasar Najeriya. Muke jin ra'ayoyin al'umman Najeriya dangane da fitowarsa takarar shugaban ƙasa. Ku biyo mu, wannan shiri somin taɓi ne gara a buta. Akwai cikakken shirin yana nan zai riƙa zuwan muku insha Allahu ba nan ba da daɗewa ba. Na gode.